Kwana biyun nan gidan nan shiru gaba ɗaya, ba faɗa ba rigima gaba ɗaya. Ko ka tsokani ya Amar ma ba zai maka magana ba. Kullum gidan nan zaman lafiyan is too much, the house is so boring. Gaskiya ni dai a'a, I can't take it. Ha, sai dai kawai ɗau waya ya ci abinci ya bacci, ko na tsokane shi ma sai ya min shiru. Gaskiya ba zai yi ba. I know what I will do.
Ya Amar, ya Amar, ɗan matsa in zauna, ya Amar. Ya Amar, ƙafa na.
Me faru?
Ya Amar, ƙafa na ne ya riƙe, ina so ka ɗan buga min ƙafa.
Bugawa ko a danna?
Ka ɗan daddanna shi, amma ka danna fa sosai.
Ina?
Zafi ƙafan dai, ƙafan.
Nan?
Eh, nan.
Wetin happen?
Ya Amar, kana yin shi hankali, buga shi za ka yi da kyau.
Wetin happen?
Ya Amar, me na maka? Ya Amar, me yasa za ka duke ni? Me yasa to za ka buge ni? So kake ka kashe min kafa ka je ka auri Bilkisu?
Me kawo wannan fi sabilillahi? Ke kika zo ai.
To ya dan na ce ka danna min kafa shine za ka kashe ni? Kashe ni kake so kai saboda ka samu Bilkisu ka aura?
Come, dan Allah tsaya, me faru?
Allah ya fi ƙarfinka. Ya Amar, ba wani daman ni na san daman ni na san Allah na baya bacci.
Ba ke kika kawo kafa ba?
Ni daman na san kana da plan, dan kwanan nan na ga yadda kake take take a gidan nan. Ni na san kana da wani mugun plan a kaina, amma ina so ka sani Allah baya bacci.
Come, wetin? Ba ke ka ce in danna miki ka.
There is God o.
Which kind wahala be this one now?
Go and ask your grandfather.
Dan Allah jama'a, ku mana following a kowane social media platform ɗinmu, kuma ku mana subscribe akan YouTube.